رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله. Sanarwa ya gabata ɗazu bayan kammala majalisi na ƙarshe na ainihin daura da aka gabatar, cewa malam zai zauna yanzu, mu kuma za mu zauna tare da shi insha Allah ta'ala domin sauraron muhadara da malam zai gabatar, wanda kuma shine zai zamo
من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, wanda ya damu a cikin wannan a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci domin tunasar da kawunan mu dangane da wannan maudu'i da malam ya ambata. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala yi mana jagora, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗa abin da yake shine daidai. In mun kalli addinin musulunci, yan uwa musulmai, za mu ga addinin musulunci cike yake da bayani dangane da girmamawa tsakanin mutane, domin falala da fifiko tsakankanin mutane Allah subhanahu wata'ala ya bambanta shi tsakanin wannan da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya daga darajar wasu, ya fifita su, ya girmama sha'aninsu, ya daga lamarinsu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni akan dukkanin wani wanda yake ma'abocin girma a girmama shi, a mutunta shi, a kuma kambama shi. Yasa idan mun kalli hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan cewa baya tare da mu dukkanin wanda baya jin tausayin na ƙasa kuma baya ganin girman mai girma a cikin mu. Ma'anar baya tare da mu shine baya kan tafarki, baya kan sunna ta manzon Allah, baya kan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A da haka kenan girmama wanda yake babba ko girmama wanda yake mai daraja bin umarni ne, ɗabbaka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace da a faɗake ya nusantar dangane da girmama mai girma da mutunta mai mutunci. Ya zo a hadisi na al-Imam al-Bukhari, hadisi na Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi kawo sai yake tambayar wannan yaron da yake hannun damansa, shin za ka yi min izini in fara bawa manya kafin na baka? Mazala ya nemi izini daga shi wannan yaro. Wanda yaron cewa waɗannan gaba suke da kai, waɗannan manya ne a kanka, akwai girmamawa da bambanci da yake tsakankaninku. Allah ya samu fahimci wannan. Haka nan za mu ga hadisi na Sahal ibn Abi Hathma wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, kissa na Abdullahi ibn Sahal, sunayensu Abdullahi ibn Sahal da Muhayyis cikin jini. Muhayyis ya zai tarar da Abdullahi ibn Sahal kwance a cikin jini, ko Yahudawa ko wasu dai sun kaddamar masa sun kashe shi. Muhayyisa ya ɗauko wannan labari izo ya faɗa a gida, sai ɗan uwansa Huhayyisa da ɗan uwan wancan wanda aka kashe mai suna Abdurrahman ibn Sahal, su uku sai suka ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Muhayyisa, ga Huwayyisa, ga kuma Abdurrahman ibn Sahal wanda aka kashe wa ɗan uwa mai suna Abdullahi ibn Sahal. Kenan shi Abdurrahman shine shaƙiƙi na wanda aka kashe. Su kuma Muhayyisa da Huhayyisa ƴan uwansu ne, ƴaƴan Mas'ud ibn Zaid. Su ukun da suka zo wajen manzala suka kawo masa ƙara, suka ce ga Abdullahi ibn Sahal a Khaibar, ga abin da ya faru. Lokacin da za a gaya manzala statement ɗin abin da ya faru, sai Abdurrahman ibn Sahal ya buɗe baki zai yi magana. Shi kuma Abdurrahman ibn Sahal ɗin nan shi ne ƙarami a tsakankaninsu, amma kuma shi ya fi cancanta da bin jinin da kadin haƙƙin ɗan uwansa da aka kashe. Ya buɗi baki zai yi magana a matsayinsa na shaƙiƙin wanda aka kashe, kuma shi ne ƙarami. Manzala sallama yana ganin ya buɗi baki sai ya ce da shi kabbir kabbir. Yace ka yi shiru, ka ban manya su yi magana, ka babbabba ya magana, ka babbabba Yayi magana. Da aka sai ya shiru, sai da Muhayyisa da Muhayyisa suka yi magana, sannan shi ma sai ya magana. Kaga anan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikace ya gwada mana yadda ya kamata a girmama wanda yake babba ne, a mutunta shi, a darajanta shi. Mun fahimci wannan hadisi. Haka nan in mun kalli rayuwar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma za mu ga irin wannan girmamawa da darajantawa take tsakankanin su. Hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda. Wata rana sahabban Annabi suna zaune tare da shi, Annabi sai yake gaya musu, yake cewa: "Inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu warquha wa innaha mithlu al-muslim, fahaddithuni ma hiya." Annabi ya ce akwai wata bishiya kwatankwacin bishiyan nan, irin ta irin musulmi, ɗabi'arsu da halayyarsu ɗaya da musulmi, kuma bishiya ce. Manzo Allah ya ce ku gaya min wace bishiya ce wannan. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa sai ya tafi tunani, wannan ya hango wata bishiyar daji, wannan ya hango waccan bishiyar, wannan kowa da bishiyar da yake tunani. A ɗarsu cewa a zuciyarsa ya san amsar wannan tambayar da Annabi yayi, cewa wannan bishiyar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ma a karan kansu suke girmama junansu. Haka nan hadisi na Samura ibn Jundub, wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih Annabi sallallahu alaihi. Ibn Sa'id al-Ansari babban malami ne. A wajen malaman Madina suna ganin girmansa ya fi girman al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri babban malamin hadisi ne, hasali kusan hadisai suna komawa ne zuwa gare su. Shi ya rasu 124 bayan hijira. To amma a wajen malaman Madina suna ganin girman Yahya ibn Sa'id al-Ansari sama da yadda suke ganin girman al-Imam Zuhri. Amma a tare da haka ana cewa Rabi'atu Ra'ayi ya zo, shi Yahya ibn Sa'id al-Ansari yake dakatar da karatunsa baki ɗaya. Haka nan akwai babban malamin hadisi mai suna Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ya rasu 161 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wata rana labari ya zo masa, yana garin Makka, sai labari ya zo masa cewa ga al-Imam al-Auza'i nan. Al-Imam al-Auza'i ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ya rasu 157 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai labari ya zo wa kenan? Al-Imam al-Thawri, cewa ga al-Imam al-Auza'i nan ya to zai zo Makka. Da aka ƙarshe al-Imam Sufyan al-Thawri sai ya dakatar da karatu, sai ya tafi zuwa Ziduwa. Ziduwa sanannen waje ne, duk wanda ke karanta littafan hadisi. Ije Ziduwa, ije itari al-Imam al-Auza'i, da ya tashi sai ya kamo wannan ɗinsa, linzami na taguwarsa irike, shine wanda ike zamanto jagora a gare shi. Tinkis tinkis suna tafiya. In sun wuce ta wani waje, sai a dinga tambaya cewa ne wanda yake jagoranci? Sai a ce ai al-Imamu Sufyan Thauri ne. Waye wannan a sama raƙumi? Sai a ce ai wannan shine al-Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Wannan me wada ya gwada girmamawa da mutuntawa da kuma me darajantawa. Wanda shi fa al-Imamu Sufyan Thauri ɗin nan da ake magana, wani tubali ne, ko ka ce wata fila ce cikin filoli na ilimin hadisi. Ɗaya ne daga cikin wanda aka yi musu laƙabi da Amirul Mu'minin fil hadith. Tun kafin a ce da al-Imam al-Bukhari Amirul Mu'minin fil hadithi, aka gaya wa al-Imam Sufyan Thauri a matsayin shi ma yana ɗaya daga cikin umara'ul mu'minin fil hadith. Shi yasa al-Imam Abdul Fattah Abu Ghudda yana da littafi mai suna Umara'ul Mu'minina fil Hadith. Ya tattaro duk wani malami da aka ce da shi Amirul Mu'minin fil Hadith, sai ya rubutu ita tattara soje guda. To Sufyan Thauri ɗaya ne daga cikin su. Shine wanda al-Imam Abdullahi bin Mubarak da ya rasu 181 ice a kansa yake cewa la a'lamu ala wajhi al-ardi a'lamu min Sufyan Thauri. Yace wallahi ne a duniya ban san wani malami da ikai Sufyan Thauri ilimi ba, ko da yafi Sufyan Thauri ilimi ba. Amma shine wanda ya fita ita rowa Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala shine wanda ya ibn Sa'id al-Qattan yake magana a kansa, yake cewa Sufyanu fawqa Malikin fi kulli shay'in. Yace Sufyanu sama da yake da Maliku a komai da ka sani, to Sufyanu Thauri ya fi Maliku. To amma shine wanda fa ikankan da kansa, isakko da kansa, ije ita rowa al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. So duk wannan yana gwada mana irin girmamawa da mutuntawa da darajanta take tsakanin me take tsakanin malamai. Haka da al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani bi littafi na Hilya, ya rasu 430 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ta magana daga Ata'u ibn Abi Rabah, yake cewa wata rana ɗalibai suna gaban Ata'u ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ake magana ya fi kowane tabi'i sanin yadda manzo Allah yi aikin hajji. To wata ran ɗalibai suna gaban Ata'u ibn Abi Rabah, sai wani ifaɗi wani hadisi, sai wani cikin ɗalibai sai ike masa musu, kamar ya ce hadisin ba daidai ba ne ba. Atawu bin Abi Rabah yana jin wannan sai ya ce da su, wani irin ɗabi'u ne wannan, wani irin halayya ne wannan? Ice wallahi na sha zuwa gaban malami ya faɗi wani hadisin wanda wallahi na fi shi sanin wannan hadisin. Ice amma sai ne wa sarere ne shiru kamar ranar da taɓa jin wannan hadisin. Ice na fi shi sanin hadisin da yake faɗa. Ice amma tun da ina gabansa idan ya faɗi wannan hadisin, ice sai in gwada masa kamar ma ban san komai ba, kamar a wannan ranar na fara jin irin wannan hadisin. Haka al'imam Ata ibn Abi Rabahin rahimahullahu ta'ala ya faɗi wannan magana. Hakanan za mu ga irin wannan girmamawar da mutuntawar da take faruwa tsakanin malamai a cikin kissa da Ibn Muflih rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin littafin sana al'adabu shar'iyya, wanda Ibn Muflih malamin Hanbaliya ne, ya rasu shekara ta 763 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana bayanin irin girmamawa da mutuntawar da Imam Ahmad ibn Hanbal ike wa malamai, ike darajanta su. Ice wata rana Imam Ahmad ibn Hanbal yana da abin da ake na wisada, shi ne kamar ka ce fulo. Imam Ahmad yana da fulo da yake jingina da shi kamar matashi. An san matashi, ban sani ba anan ko akwai mutanen dukawa masu dukanci. Eh, ko a uba da ba a yin dukanci kawai, ba san dukanci ba, shine irin kafe da fulo da ake na fata ko a sanya soso a ciki. In ka je gidan attajirai ko gidan sarakai za ka gan shi. To Imam Ahmad yana da irin wannan da yake kashin gida. Yace wata rana Imam Ahmad yana zaune, sai ga wani mutum Abdullahi ibn Mubarak ya aiko shi wajen Imam Ahmad. Imam Ahmad kai tsaye sai daga wannan fulan nasa sai ya miƙa wancan, ice gashi ka zauna. Mu duba girman wa Imam Ahmad. Amma Imam Ahmad sai ya haƙura akan cewa shi me tun daga wannan daga Abdullahi ibn Mubarak yake, bari na mutunta shi, domin ko daga malaminsa yake. Kamar yadda ake faɗa a babun sufanci, ana cewa ai dan malam shi ma malam ne, ko dan shehi shi ma shehi ne. Yadda za a girmama shehi a duk kusa a gaishe da shehi, dan malam ko jariri ne ya kamata shi ma a duk kusa a gaishe da shi. Su da haka shi ma Imam Ahmad sai zaman to tun daga wannan malamin sa ne ituro shi, to bari ya girmama shi irin yadda malamin da shi ne yazo zai girmama shi. Allah ya mun fahimci wannan. Wannan haka Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya kasance yana yi. Daga cikin girmama da malamai suke wa junansu akwai abin da Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala, kissa na Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani babban malami ne, ya rasu shekara ta 211. Daga cikin ɗalibansa akwai Ahmad ibn Hanbal, ya rasu 241. Akwai Ishaq ibn Rahuya, ya rasu 238. Da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya dukkaninsu ɗaliban Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani ne. To da Imam Ahmad da Ishaq, abokinsa Ishaq ibn Rahuya, Wata rana sai suka tafi wajen malaminsu Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Shi ya san matsayinsu, su ma kuma me sun san matsayinsa. Shi malaminsu ne, shi ma kuma yana ganin waɗannan manyan malamai ne da duniya take alfahari da su. Da suka je kai masa ziyara, sai aka yi sa'a cewa ranar idi ta keto, idin ƙaramar sallah ya keto, sai aka fito za a tafi idi. Al'imam Abdurrazzaq ibn Hammam San'ani sai ya kalli ɗaliban nasa, sai ya ga sun yi shiru. Su kuma sai su kalli malamin nasa, sai su ga yayi shiru. Tun da aka fito daga gida har aka je idi, idan an fito me ake yi ne, me ake cewa? Ala yin kabarbari ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. To shi dai Abdurrazzaq ya ga waɗannan malaman sun yi shiru, ɗaliban nasa su ma suka ga malamin nasu yayi shiru, kowa sai ya kame bakinsa har aka je aka dawo babu wanda ya zikiri. Yana ta dai mamaki. Sai da aka dawo, Abdurrazzaq isa aka dafa abinci a gidansa, sai ya aika ya ce a ce su zo. Sai suka zo a ci abinci. Sai ya ce aka yi ɗazun fita na ga ba kwa zikiri. Suka ce malam, ai jira muke mu ga kayi, sai ba kai ba, shi yasa mu bai mi ba. Sai ce to ai ni ma jira nake na ga kun fara, sai ni ma an karɓa, amma da na ga ba ku ba, shi yasa ni ma sai dai shiru. Wannan fa ana magana akan me? Manya-manyan malamai. To na a ce dan kuci kulu ake cewa ko me, dan kankanin ɗalibi ya tafi da me, da malaminsa, ai tun kafin malamin ya magana shi zai buɗe baki kawai ya fara kayansa. Ta amma wannan girmamawa ne tsakanin mai malamai, tunda suna ganin wannan ba abu ne wanda yake mai wajibi ba, to tunda malamin mu bai ba, bari ne shiru, ne ma ba zan yi ba. Ana fahimta? Shi kuma yana ganin waɗannan ai mutanen ƙwarai ne, su ma duk da ɗalibai na ne suna ruwaya daga gare da, amma sun kai matsayin malamai, ni ma na girmama saboda wannan, tunda ba su yi ba ni ma ba zan yi ba. Wataƙila suna da wata fahimta ko suna da wani dalili da ya sa ba su yi ba. Sai zamanto duk ɓangaren sun girmama junansu. Su haka ɗabi'a ta malamai take na girmamawa da mutuntawa a tsakankanin junansu. Wannan magana al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kata cikin Siyar A'lam an-Nubala. Haka nan al-Imam Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi, wanda in ban manta ba ya rasu shekara ta 595 ko da 97 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wannan magana a cikin Manaqibul Imam Ahmad cewa Muhammad ibn Abi Bishr, Muhammad ibn Abi Bishr ɗaya daga cikin malamai, ya tafi wajen Imam Ahmad bin Hanbal domin ya tambaye shi kan wata mas'ala. Sai dai sami Imam Ahmad ya ce mas'ala kaza na zo ka bani amsa, fatawa ce da ni, gashi gashi, ka bani amsa akan wannan tambayar da ne maka. Imam Ahmad ibn Hanbal yana buɗan baki sai ya ce i'ti Aba Ubaidin. Wai Abu Ubaid yani Al-Qasim ibn Sallamin. Yace ka je wajen Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallamin, fa inna lahu bayanan la tasma'uhu min ghairihi. Ka je yana da jawabin da idan yayi maka ba za ka ji wannan jawabin daga wani ba in ba shi ba. Muna fahimta kuwa? Abu Ubaid Al-Qasim tsarin Imamu Ahmad ne, ya rasu 224. Amma Imamu Ahmad da aka zo aka tambaye shi kan matsala zai iya yin bayani, amma sai ya ce je ka wajen Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallamin, na san yana da wani jawabi akan wannan mas'ala, idan ya yi maka wannan jawabin to banjin zaka ji wani malami ya yi irin wannan jawabin. Muhammad bin Abi Bishr ya fita ije isami Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallamin, yi masa jawabi dangane da abin da ya faru. Ice gashi gashi Imam Ahmad ne ya aiko ni, ga tambayar da nake da ita. I ba shi amsa kan wannan tambayar. Bacin ya ba shi amsa sai yake gaya masa, ice Imam Ahmad ice ya bi akhi, ice zaka rajulun min ummalillahi, Ce wannan mutumin da kake gani, Imam Ahmad da kake gani, yana cikin ma'aikatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yace nashara Allahu rida'a amalihi fid dunya, Allah ya yayata ayyukansa ne a duniya da kake gani. Wa zakara lahu indahu zulfa, sannan Allah ya tanadan masa lada mai ɗimbin gaske a ranar gobe alkiyama. Yace baka gani ba, shi yasa Allah ya sanya ƙaunarsa da soyayyarsa a cikin zukatan mutane. Yace ma ra'at aynaya bi ardil iraqi rajulan ijtama'at fi khisalun hiya fihi. Yace wallahi a Iraki gaba ɗayanta ban ga wani mutumin da yake da ɗabi'u irin ɗabi'u na Imam Ahmad ibn Hanbal ba. Yace fa barakallahu lahu fi ma a'tahu, Allah ya masa albarka cikin abin da ya bashi. Shi Imam Ahmad me ya ce aje? An zo an tambaye shi gangane da matsala, sai ya ce je ka wajen malam wani. Wannan ɗabi'u ne da halaye na malamai. Malam wani ga tambaya, baya jin kunya, baya jin tsoro a majalisinsa ya ce ban san wannan tambayar ba. Malam wa zan samu ya mun bayani? Ishe je ka wajen wani. Malam wani shine yake da jawabi, shine masani wannan ɓangaren. Wannan shi ma nau'i ne na girmamawa da mutuntawa da yake faruwa tsakanin me? Tsakanin malamai. Ga Imam Muslim ibn al-Hajjaj wanda ya rasu shekara ta 261, tsakaninsa da malaminsa al-Imam al-Bukhari wanda ya rasu 256 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim yana da littafi mai suna Sahih Muslim ko? Bukhari yana da littafi mai suna Sahih al-Bukhari. Amma tare da haka al-Imam Muslim haka yake cewa da al-Imam al-Bukhari, ya ce da'ani uqabbil rijlayka ya Ustaz al-ustadin, dan Allah ba ni dama da sumbanci kafarka ya kai malamin malamai, ba ni dama da sumbanci kafarka. Al-Imam Muslim baya ganin cewa shi ma ƙarfinsa ya kawo, hum rijalun wa nanu me rijal. Ga su babanmu suna zaune a nan, sun yi shekara da shekaru suna koyarwa, suna wahala akan da'awa. Wani kawai yanzu ya ɗan taso sai ya gabe, sai ga ai wannan yanzu mu lokacinmu ne, hum rijalun wa nanu me wa nanu rijal. A ɗabi'a ta tarbiyya na ilimi babu wannan. Dole sai ka girmama abin da yake na me na al'asbaqiyya, wanda ya rigaye ka ko ka zo ka fi shi karatu, to ka dinga kallonsa da wannan girman cewa su ne wanda suka share maka hanya. Inda ba da ba sun yi wannan jihadin da fafutukan na kafawa ba, to da yanzu kai yanzu da yanzu zaka zo kai wannan aikin, kafin kuma ka kai wannan matsayin na can ƙololuwa, wataƙila ba ka riga da ka gaji ka bari. Amma tun daga Muslim na da littafi, Bukhari na da littafi, kuma duka littafan har ma wasu na ganin rubutun Muslim ya fi na Bukhari. Amma a tare da haka Muslim cewa yake da Bukhari, ka ban dama in sumbanci kafarka. Wani yana gwada mana girmamawa da mutuntawa a tsakankanin malamai. Daga cikin abin da zai gwada mana mutuntawa da darajanta malamai shine abin da Rashid ida al-Imam al-Kisa'i. Al-Imam al-Kisa'i ɗaya daga cikin makaranta ne ko? Idan aka ce Kisa'i kowa ya san shi. Wata rana al-Imam al-Kisa'i ya zo ya yi sallah, kamar da al-Imam al-Zahabi ya ka cikin Siyar A'lam an-Nubala. Da ya zo ya yi sallah sai ya wani kuskure, kuskure babba a cikin karatun Qur'ani. Da ya zo karantawa sai ya karanta la'allahum yarji'in, maimakon me la'allahum me yarji'una, sai karanta yarji'ina. Rashid yana baya amma bai gyara masa ba. Duk mamun da suke baya babu wanda ya gyara masa. Sai da a gama sallah sai Rashid ikalle shi a matsayinsa na shugaba, ikalle shi yace wace ƙira'a ce kuma wannan, wace wani yare ne na Larabci wannan ya kai al-Imam al-Kisa'i? Tambaya ta mai neman sani. Al-Imam al-Kisa'i yana buɗan baki, bai face kai kuskure ba, bai ce abin da ka karanta ba daidai bane ba, sai ya ce wannan wani yare ne, wace ƙira'a ce cikin ƙira'o'i, wani Larabawa ne suke karantawa da aka ce la'allahum yarji'ina? Bai ce yayi kuskure, bai ce bai yi ba yayi ba daidai ba. Bacin ya faɗa shine al-Imam al-Kisa'i yana buɗe baki sai ya ce ya amiral mu'minin, qad ya'thiru al-jawadu.
Yace ai ingarman doki shi ma zai iya yin tuntuɓe wata ran ya faɗi. Haka ne ko ba ka ba? Duk yadda na ƙware a karatun Ƙur'ani zan iya yin kuskure. Sai al'imamu a Rashid sai ce amma haza fa na'am, yace inda wannan ne zai iya faruwa. Amma a yanzu zaka samu wanda yake gwanin Ƙur'ani, masanin Ƙur'ani, malami mahaddaci gangaren kafi gwani, bayansa manyan malamai, manyan limamai wanda aka ajiye saboda koda wata ran ya ɗan gagara, Ƙur'ani ya gwada masa mu'ujizarsa su tayar da shi, yana yin kuskure ko irin daman nan ma na can baya ba sa bayarwa. Wani wanda gaba ɗaya ƙira'a tasa mai zanzana ce, bai wuce titiɓiri a karatun nasa ba, ga manyan malamai a bayan liman suna ba shi dama ne saboda wataƙila ya dawo ya gyara, amma wani cin kuskuren farko daga can sawun baya sawun ƙarshe wai ne ma yake sai ya ɗaga murya yawa liman gyara. Baya faruwa? Yana faruwa. Amma shi ga Rashid matsayinsa na shugaba kuma malami, tun daga shi ya san an yi kuskura, amma da aka gama bai ce liman ba daidai ka karanta ba, sai ya ce wannan wace luga ce, wanda yare ne da larabci wannan? Ƙarshe malamin da kansa ya ce a'a wannan ba yare ba ne ba, menene? Yace wannan abun ba kuskure ba ne ba, ya ce wannan abun ba wai yare ba ne ba, luga bace ta larabci, ya ce a'a kuskure ne irin na ɗan adamtaka wanda na yi shi. Wannan yana gwada mana irin yadda ya kamata a ce mai an girmama juna. Daga cikin misalai a gurguje, duba da yanayin lokaci, na girmamawa tsakanin malamai shine abin da al-Imam Ibn Asakir ya kawo. Ibn Asakir yana cikin malamai na hadisi, malaman tarihi. Ya ga shekara ta 571 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin littafin sa na Tarihu Dimashq ya ba da labari dangane da wani malami yake faɗa, yake cewa sun kasance a wajen Ismail ibn Ulayya. Ismail ibn Ulayya da zama mun faɗe shi a karatu ko? Yana cikin malaman hadisi, ya rasu shekara ta 193 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wata rana muna gaban Ismail ibn Ulayya, yace sai wani mutum yi magana, da ya magana sai magana ta ba mutane dariya, sai aka kyalkyala dariya, aka kyakyata. Me ya faru? Sai ya fushi fushi mai tsanani so dariyar da mutane suka yi. Me yasa ya fushi? Saboda a wajen akwai Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace da su, atadhakuna wa indi Ahmad ibn Hanbal? Yanzu kwa dinga dariya kuna kyakyatawa, ba ku san a gabana a tare da ni akwai Ahmad dan Hanbal ba? Me yasa ku dariya? Ina da bako mai mahimmanci, mai girma, mai daraja irin wannan, me zai sa ku yi dariya? Me yasa? Saboda ya gwada musu girman Imam Ahmad. Ismail ibn Ulayya ya girma Imam Ahmad, amma saboda shi ba tun tasowarsa Allah ya bashi kwarjini da girma da matsayi da mutunci a tsakankanin malamai. Domin lokacin da Ismail ibn Ulayya ya rasu shekara ta 193, in ka ɗauko shekarun da aka haifi Imam Ahmad 164, shekarar sa nawa gaba ɗaya? Shekarar Imam Ahmad nawa? 30, 30 ba ɗaya kenan ko? 30 ba ɗaya, shekara 29. Amma yana shekara 29 nan Ismail ibn Ulayya yana cewa yanzu kwa dinga dariya alhali a gabana akwai Ahmad dan Hanbal. Saboda ya gwada musu girma da matsayi da mutunci na wannan malami. Haka al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani, daga cikin ɗabi'u na malamai, ko da muna da saɓani da Malam Yusuf, Imam Yusuf, ko da muna da saɓani da shi, ko da ba ma ga muciji da shi, to a ɗabi'a ta malamai da mutunci na malamai, to duk wani abu da na sani na alkhairi a kansa wajibi ne sai na faɗa. Saɓani na da shi da rigima ta da shi ba za ta sa na ƙi faɗa alkhairansa ba.
Ba za ta sa na tauye masa haƙƙinsa ko na ƙasƙantar da darajar da Allah subhanahu wataala ya bashi ba. Wannan shine ɗabi'an malamai. Shi yasa Abu Na'im Al-Asbahani yana da saɓani mai girman gaske, ba sa jituwa da shi da Ibn Manda. Al-Imam Ibn Manda babban malami ne na hadisi, babban malami ne na tauhidi. Yana da Kitabul Iman, babban littafi da ya rubuta shi mai suna Kitabul Iman. To su biyun nan ba sa jituwa, ba sa ga muciji. Amma wata rana da aka zo aka tambayi Abu Na'im, aka ce, me zaka ce dangane da Ibn Manda? Yana buɗan baki sai ya ce, kana jabalan minal jibali. Yace dutse ne daga cikin duwatsu, turke ne daga cikin turaka na ilimi. Yace ba batun wasa ba ne, yace babba ne shi a fage na ilimi. Al-Imam Zahabi da ya kawo wannan maganar sai ya ce, fa hadha yaquluhu Abu Nu'aymin ma'a al-wahshati ash-shadidati allati bainahu wa bainahu. Yace wannan fa shedar Abu Nu'aymin yake faɗa akan al-Imam Ibn Manda, duk da saɓani mai girman gaske da yake tsakaninsu, amma da aka zo aka tambaye shi bai ɓoye wannan darajar tasa ba, bai rufe wannan girman nasa ba, ya faɗa cewa babba ne shi, malami ne shi, masani ne shi. Daga cikin girmamawa ga malamai, irin yadda suke wa junansu, kamar yadda na faɗa, shine kowa yana sanin matsayi da haƙƙi na ɗan uwansa da girman ɗan uwansa da mutuncinsa. Al-Imam Suyuti, ɗaya daga cikin malamai da ya rasu shekara ta 911, ya kawo ta magana a cikin littafinsa na Husnul Muhadara fi Tarihi Misr wal Qahira. Sunan littafin ya yi shi akan tarihin ƙasar Misr da kuma mai birni na Al-Qahira. To a cikin wannan littafin sai yake kawo wata magana ta wani malami mai suna Zakiyuddin al-Munziri. Zakiyuddin al-Munziri, wani abu da ya faru tsakaninsa da Al-Izzi ibn Abdussalam, sultanul ulama, sarkin malamai. Ice Zakiyuddin al-Munziri sai da ya kwashe shekara 20 shine wanda yake yin fatawa a garin Misra, shine yake yin hukunci, shine yake yin alƙalanci. Duk wani abu idan ya taso wajensa ne, shi ake zuwa ibada fatawa. Tsawon shekara 20 yana wannan aikin. Wata rana kwatsam sai ga Al'izzi bin Abdulsalam ya sauka a garin Misra, ya zo wannan gari. Yana zuwa wannan garin, Zakiyuddin Munziri ya san wane ne Al'izzi ibn Abdulsalam. Bai koma gefe na cewa wannan mutumin ya zo zai shiga mai 18 ɗina ba, wannan mutumin ya zo zai ture ni, wannan mutumin ya zo ɗan girman da ake bani a wannan garin zai zo ya rasan mun da shi. Bai koma gefe ya shirya tuggu da makirci dangane da Al'izzi bin Abdulsalam ba. Me ya ce? Sai kalla Al'izzi bin Abdulsalam sai ya gaya masa wata magana. Yace, kunna nufti qabla hudurika, wa amma ba'da hudurihi fa mansibul futiya muta'ayyanun fihi. Yace kafin ya zo mu ne muke yin fatawa. Yace amma tunda Al-Izzi ibn Abdussalam ya zo wannan garin, daga yau ba zan sake fatawa ba, duk fatawa aje a kai masa, shine zai dinga yi. Kaga wannan darasi ne ga malamai, darasi ne ga ɗalibai, cewa in wani mai haske ya zo, ba koma ake a yi ƙoƙari wajen maganinsa ba, ba koma ake ƙoƙarin wajen korarsa ba, a'a, haske ne ya ƙaru, nurin ala nurin ne. Malam Yusuf ya zo Ubajana, Malam Muhammad ya zo, Malam Yakubu ya zo, Malam Musa ya zo, to dukkaninsu su zamanto mai alkhairi ne ga garin. Sai duka a yi ƙoƙari wajen mai a riƙe su domin su amfanar da al'umma. Wannan shine ɗabi'a da hali na me na malamai, ya zamanto wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe can. Shi yasa Zakiyuddin al-Munziri ya ce da Al-Izz bin Abdussalam, ya ce to daga yau kai ne zaka dinga yin fatawa, ni na haƙura da fatawa.
Zan shagalta da wasu abubuwan, fatawar taka ce daga yanzu. Wannan magana al-Imam As-Suyuti ya kata cikin Husnul Muhadara nasa. Hakanan al-Imam Az-Zahabi ya kawo ta magana kafin shi, Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo ta. Al-Khatib ya rasu 463. Al-Khatib al-Baghdadi ika magana a cikin Al-Faqih wal Mutafaqqih nasa. Kissa ce na wani alkali mai suna Ahmad ibn Ibrahim ibn Hammad al-Maliki. Kissa ta faru da shi da Abu Ja'far at-Tahawi. Abu Ja'far at-Tahawi da wannan malamin Ahmad ibn Ibrahim ibn Hammad al-Maliki da kuma shi Abu Ja'far at-Tahawi. Shi Ahmad ibn Ibrahim ibn Hammad al-Maliki babban malami ne. Ya zamanto al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi yana zuwa wajensa ya koyi ilimi. Yana zuwa wajensa ya koyi ilimi. Wa yake zuwa wajen wani? Abu Ja'far at-Tahawi shine yake zuwa wajen Ahmad ibn Ibrahim ibn Hammad al-Maliki domin ya nemi ilimi a wajensa. Wata rana al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi ya je, sai ga wani mutum ya zo zai yi tambaya. Da ya zo zai yi tambayar, wa ya kamata ya tambaya? Malamin za a tambaya ko ɗalibin? Ahmad ibn Ibrahim ibn Hammad al-Maliki za a tambaya ko Abu Ja'far at-Tahawi? Al-Maliki za a tambaya ko? Domin shine malami. Shi Abu Ja'far at-Tahawi ya je makarantarsa ne, ya je ya zauna a wajensa ne. To kun san akwai ɗalibai masu kinibibi, tun a da akwai su. Da haka da ya je, buɗan bakinsa kawai sai ya ce tambaya ce da shi, sai ya ce amma wai tambayar yana yin ta ne zuwa ga Abu Ja'far at-Tahawi, yana so ya bashi amsa. Shi kuma Abu Ja'far at-Tahawi yana gaban wannan malamin ne. Da ya tashi sai ya ce wannan tambayar taka amsar ta bisa ra'ayin malam shine kaza. Sai ya gaya masa ra'ayin malamin akan wannan matsalar. Ɗalibin yana buɗan baki sai ya ce ban ce ka gaya min ra'ayin malam ba, so nake ka gaya min kai mai ra'ayinka akan wannan tambayar. Abu Ja'far Tahawi yana sake buɗan baki sai ya ce matsayin malam akan wannan tambayar taka shine kaza. Sai ya ce ba fa malam nake tambaya ba, kai nake tambaya. Sai da aka yi haka har sau uku, ƙarshe malamin nasa sai ya ce ka bashi amsa bisa abin da ka fahimta. Abu Ja'far Tahawi yana buɗan baki sai yake cewa idan haithu adina alqadi ayyadahu Allah. Ice tunda malam alƙali yayi izini Allah ya ƙarfafe shi, to zan yi fatawa, zan gaya maka me matsayina akan wannan matsalar. Sannan daga nan al-Imam Tahawi sai i bashi amsa dangane da wannan tambayar da yi. Wannan me yake gwada mana? Yana gwada mana irin girmamawa. Cewa kai idan kana ɗalibi kana gaban mai malami ko kuma akwai malamanka, to kada ya zamto wai saboda a girmama ka ko a mutunta ka ko a darjanta ka a zo ana maka irin wannan. Wani shi kuma dama mai girman yake so ko sai ce to ai lokacin mu yayi yanzu kuma dama ta samu amma fara kawo mana fatawa, sai ga mutumin shi ma yana gyarawa. To irin wannan yana cikin abin da yake haifar da me fitina tsakanin malamai. An zo an tambayi malamin ka Malam Yusuf a majalisi ya ba da fatawa, kai kuma sai a je me majalisin ka kai ma sai a ce malam me za ku ce akan kaza? To idan matsayinka bai kai ba ko da ma ya kai, in ka san malamin ka yana da wani ra'ayi, to kakka faɗi saɓanin me wannan ra'ayin nasa. Gaya musu cewa ku je ku tambayi malam, a je wajen malam yi bayani. Amma da dama shikenan ta baya ƴaƴan wa aka ce ba a waɗannan mutanen, ko mutanen Ashabul Kahfi ne aka tambaye su ya sunayensu, yaya sunayen mutanen Ashabul Kahfi da karansu da komai duk ya sunayensu. Ragowar ƴan uwansa suka ce to ai ba mu sani ba.
Sai ya ce, ta ya ni ina ɗan malam wane, a zo a ce da ni me kaza, kuma in ce ban sani ba? Ice wallahi ko ƙirƙirowa ne sai na yi na faɗa. Shi ne i zauna yi ƙago. Kuma ɗaya daga cikin 'yan uwan nasa shi ne ike ba da labari akan haka, ice ga fa abin fa da ya yi da muka je ƙasa kaza. Laraba suka zo suka same mu su ne mana fatawa, wai meye kaza? Muka ce ba mu sani ba. Shi kuma ya ce wallahi tun da shi malam ne ya haife shi, to wallahi ba zai ce bai sani ba, sai ya faɗa ko da ba haka ba ne ba. Sun aka ɗalibi ya kiyaye, kada ya saurin mai ba da amsa a gaban malamansa. ‘Yan uwa musulmi, wannan misalai ne da namazi wanda suke gwada mana girmamawa, suke gwada mana darajantawa da kimantawa a tsakankanin malamai, wanda kowane misali daga ciki misali ne wanda idan mun ɗauka darasi ne a gare mu, darasi ne ga ɗalibai, darasi ne ga masu da'awa, darasi ne ga al'umma, domin su san matsayi da daraja da kima na waɗannan malamai, su ba su haƙƙinsu irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Malam da alkhairi. To yan uwa, mun ji darasi. Ɗan abin da zan ƙara guda ɗaya ne kaɗai. Kada wasu su ɗauka bayanan da malam ya yi kawai ya taƙaita ne akan malami da malami ko malamai da malamai, wanda asali shine mu musulmi al'umma ne masu tsari. Wannan girmamawan addininmu ne ya zo da shi. Ɗalibi da ɗalibi su girmama junansu, musulmi da musulmi su girmama junansu, mai imani da mai imani su girmama junansu. Wannan shine asali. Ɗabi'ar da muka ɗauka a yau na ƙoƙarin cin mutuncin junanmu da cin dunduniyan junanmu da walaƙanta junanmu yana cikin abin da muna gaba kuma yana jan mu baya, amma ba mu sani ba. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka faɗin ƙirji da kuma wato ka samu tauhidi mai kyau, kana ganin wani ba zai taɓa cin rabonka ba, sannan wani ba zai taɓa hawa inda Allah ya tsara kai ne za ka hau ba, to za ka zauna lafiya. Abin da ke damun mu a yau, muna gani kamar ƙwazonmu da himmanmu da wannan abin da muke yi na cin dunduniyan juna da nuna wani bai iya ba, da nuna wani ba daidai yake ba, da nuna wani bai dace ba, bai cancanta ba, muna ganin kamar shi ne zai sa a san mu. To akwai mutumin da za a san shi da gaske, an san shi, in an kira sunan shi kowa ya san shi, amma ba da alkhairi ba ne, da sharri ne. To a san ka da sharri kuma bai da amfani, ‘yan uwa. A san ka da alkhairi shi ya fi. Kamar mutumin da ake ba da labarinsa a taro na aikin hajji, ya je gindin rijiyan Zamzam, ya cire al'auransa kawai ya zabga fitsari a ciki. Ka tambaye sa, subhanallah, aka zo aka taru aka yi ca, mahukunta aka kama shi. Amma kafin hukunci a ji meye dalilin da ya sa ya hakan, sai ya ce, "Uridu an uzkara walau bil la'ana." Abin da ya sa na yi wannan, ina so a sanni ne, a ambace ni, ko da tsine mun ne aka yi, ni dai damuwa na shine a sani. Wanda wannan shine abin da ke wakana yanzu. Neman shuhura ɗin ba mu yarda cewa Allah ne ke ba da ita ba. Shi yasa jama'a suka ga koda ta hanyar tsinuwa ne bari a yi, in ba haka ba yaushe za a ce ka ɗauki malamin da ƙila ma tun mahaifiyarka tana ƙarama bata ma balaga ba balle a mata aure ta haife ka, shi yana kan wannan hanyar ta da'awa, ta karantarwa. Yau a ce an yi aurenta an haife ka, har ka kai matsayin da malamin zai buɗe baki ya yi magana, sai ka zage shi ko kuma ka kuskurantar da shi irin na rashin ladabi da makamantansu. Wallahi jama'a, wannan ba ɗabi'an addininmu ba ne, kuma manzon Allah bai karantar da sahabbai haka ba, su ma ba su karantar da almajiransu haka ba. Al'umma ce zamani yana nisa, ana lalacewa, tarbiyya na taɓarɓarewa, aka waye gari mun ara mun yafa, wanda ɗabi'a ne wanda ba namu ba ne. So da haka mu ɗauka cewa mu da junanmu, ba sai kana malami ba, ko da ma abin da Allah ya darajanta ka yi ƙoƙarin walaƙantawa da zubar mai da wannan ƙimar, kai ka san ka taro match inda in ba sa aka yi ba, to lalle gari zai waye maka inda bai kamace ya waye ba. Allah ya tsare mana imanin. To duba da yanayin abubuwan da muke so a ɗan gabatar kafin a yi addu'a ko a yi kira sallah, a yi sallah, muna da program kaman guda uku zuwa huɗu, amma duk ba tsawaitawa za a yi ba. Abu na farko da ya kamata Malam Iliya A matsayin shi na uba kuma jagora, limami, malaminmu a nan, za mu so ya ɗan sa albarka ya kuma yi mana fatan alkhairi kan abin da aka koya mana. Allah ya ba mu ikon muraja'an abin da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna nuna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka ya sa su kammala lafiya. Na biyu, malaman da suka taho daga Kano suka zo nan don gabatar da wannan daura ta musamman, muna musu addu'a su ma Allah subhanahu ta'ala ya sa dalilin tsira ne duniya da lahira. Don wanda ya taso daga sauran tawaganka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa wani lokaci kuma a sake dawowa mu ci gaba da wannan aiki da yardan Allah. Sannan na uku, mahalarta maza da mata, mu ma baki ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya sa muna cikin aljanna firdausi baki ɗaya. Abin da aka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon bibiyansa mu yi aiki da shi. Gaskiya wannan darasi yana da matuƙan mahimmanci, amma ga wanda yake da basira da tunani da fahimta, kuma cewa ya ɗan fara samun wani abu kaɗan na ilimi. Amma da bai da wannan foundation ɗin, to zai ga abun kamar wani abubuwa ne aka yi aka tafi. Don karatu na nazam irin wannan, in ba ka saba da shi ba, za ka zama kaman kana bi ne baka san ma inda ka dausa ba. Saboda muna ƙarancin karance-karance na irin wannan nazam ɗin a nan musamman. So muna kira ga malamanmu na garin Obajana, mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan darasi, mu samu irin wannan tsare-tsaren waƙe na littafai ga sunan dai, mu fara da ƙanana-ƙanana har mu saba, har a shigo irin manya-manyan nan haka. So muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mana a cikin mizani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Iliya kenan, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, wannan shine asalin limamin mu a wannan garin. Kuma wannan karatu da aka yi yanzu, wallahi akwai gaban ma da aka zo sai na ga kaman kawai labarin shi ake bamu. Mun zo garin nan, duk abin da ya shafi harkan sunna da komai mu shi muka samu yana yi. Dan uwa Malam Shafi'u bai zo ba da daddare na ma ɗazu ya zo ya zo na kusa da kai. Duk wani abin da ya shafi harka ta sunna, yaɗa ta da ƙoƙarin yadda za a isar da ita zuwa ga al'umma, su muka samu suna yi. Amma da Ubangiji ya kawo mu, sai suka zamo kamar ba su san komai ba. Suka ce, "To bismillah ku." Mumbarin nan asalinta tun ana yin ta akan, ina ga ko kujeran mata ne ma ake takawa a yi sallar, malam suke juma'a nan. Aka waye gari yanzu malam sai yi juma'a sama da 10 ma bai zo masallacin nan. Masallata a nan suna gani, kuma malam yana nan wani lokaci har sai mun roƙo ma sai ce, "To kuna nan, me za mu zo mu? Duk abin da kuke muna bibiya, inda muka ga cewa ya kamata mu magana za mu yi, tunda kuka ji shiru to a ci gaba, alkhairi ne." So to irin wannan kyakkyawan ɗabi'a na Malam Iliya shine abin da mu kullum muke fatan Allah ya azurta mu da shi. Mu kwaikwaya tsakaninmu, ya zama baka jin wani damuwa ko ɗar ko wani faɗuwan gaba sanda alkhairi zai zo maka. Kamar yadda malam ya faɗa, haske ne zai zamo kan haske. Yanzu Malam Iliya na nan, duk abin da muka camɓalo idan ka ƙure mu muka gudu, to malam yana nan. Amma inda shi kaɗai ne fa, idan aka gama da shi ka gama magana ya kare. So muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka sunna ya kuma ƙara tsare mana malamanmu na sunna. To abu na biyu shi an yi postponing ɗin shi saboda wasu dalilai. Sai abu na uku, sun faɗi cewa akwai, suna roƙon malam ya haƙuri, akwai ɗan certificate da za a bayar na wasu 'yan tsirarun mutane. Tunda malam ku baƙi ne, akwai Malam Uwaisu Al'arabi wanda ya zo kuma ya halarci daura, Akwai Asa'ik namu, ya sunan cikakken malam?
Malam Usman.
Malam Usman, Malam Usman Abubakar, shi ma ya halatta, to za a ɗan ba su. Sannan kuma akwai na malami, shi ma malam na da shi. To certificate na ya gabatar ko na ya halatta? To wallahi bisa da zo da haka a gurguje za a gabatar da wayannan a gurguje nasu. Bismillah ku.
Sai an fito da su ai.
Na?
Sai an fito da su.
A fito da su ko? To bari mu fara fitar da na malam, ikon Allah.
Masha Allah.
Khairiyya Foundation Certificate of Excellence presented to Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid. Akwai inkiya baka sa a gaba ba. To amma dai shi kaɗai ke da wannan sunan duk jihar Kano insha Allah ta'ala. Har gidan su malam shi kaɗai ne ba mai wannan sunan sai shi. To da haka wannan certificate din nashi ne. Malam, an ce Malam Iliya zai miƙa maka karwa kalla. Eh, zai baka shi. Na ga guda biyu ne a cikin nashi. Ya kai. To, na haka ne duka malam ba za samu a gidanta. Gaba. Ala waisu na malam ne a rige masa. To, akwai wanda za a gabatar ga ɗan uwa Malam Uwaisu Haruna Al'arabi Fage. Malam Uwaisu, da yawa mutane da suke bibiyan media sun san sunansa ko sun san fuskan shi. Mun jima muna gwagwarmaya da su a harkar social media tun muna ɗaukan kyamara da su Malam Usman, ga sunan mun leƙa wurare irin wannan aikin mu muke yi da. To Malam Awaisu har yanzu yana nan yana ta bugawa, shi bai ritaya ba. To muna fatan kar Allah ya gajiyar da kai. Sai dai na lura kuma shi ci biyu yake yi. Muna zuwa a hanya yake ce mun da ya so ya bada himma ƙwarai da gaske ya zama malami irin su Malam Kabiru, amma da ya ga kamar an ɗan mai nisa ne ko ba zai iya cin musu bane, sai ya ce bari ya raba kafa, wannan harkan zai riƙe ta tsakani da Allah da fatan Ubangiji ya bashi aljanna ta wannan hanya. Kuma abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Nakan faɗi wata magana galibi ga 'yan social media. Akwai da yawa daga cikin malaman da suke zama su yi karatu, dan social media da ya yaɗa karatun, tazara tsakanin shi da su wurin lada wallahi ba nan kusa bane. Saboda malamin da ya zauna zai yi karatu, hatsarin da yake ciki ba ƙaramin hatsari bane. Niyan tana canzawa, to zai ba da karatu, waɗanda suka ji karatu su an yi amfani da karatun, shi kuma ya yi zaman banza. To dan social media da ya yaɗa karatun saboda Allah, za ka haɗa shi da wanda ya yi karatun ba don Allah ba? Saboda haka aiki ne wannan mai mahimmanci. Malam Awaisu, ba ma fatan Allah ya gaji yadda kai, Allah kuma ya sanya ma wannan gwagwarmaya da kuke albarka. Sannan malam shi zai baka da izinin Allah. Ina kyamara malam? Ana ɗaukan kyamarar nasu, ɗauka mai fita ba, ko haska su yan social media. Malam Uwaisu kenan. To ga Malam Usman Abubakar. Wannan Malam Usman Abubakar shi ya tuko malam tun daga garin Kano aka zo Zariya, ni ma aka ɗauko ni, sai muka gangaro nan. Gashi nan malam, ka miƙe, direba ne sosai, kuma muna fatan ya zama direban sunna. Shi gujajje ne, asalin shi dan Obaja ne. Dan da duk wannan hohon da kuke gani da shi ma ya ta barazana da ita kafin kuma ya zo ya ritaya, to amma ya ce zai dawo. Eh, to yanzu ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba. Ai duk wanda ya tuko malami ya kawo shi wurin da aka yada alkhairi, ta ya ci ribar rayuwar tuƙi ko. Allah ya saka da alkhairi. Wannan khairiya ta ce kai ma a baka takaddan shaidan cewa ka halarci wannan daura wanda malam ya gabatar. So da haka ni zan mika maka da kaina. Na a juya ta haka malam ya mana gyara, ka san sun saba. An ɗauki malam Bakar, Allah ya saka da alkhairi. To wanne ne sauran guda uku lokaci za a bayar? Aba, wani Sheikh Abu Naisa.
To wannan na Malam Iliyasu ne? Wannan sai dai babba da babba kenan. An ce Malam Iliyasu ba za ba, to malam kai ɗin da za ka ba Malam Iliya.
Da da mahaifi ne.
Ƙwarai da gaske ya rafa ka. To sai wanda aka ce za a ba ni kenan, Yusuf Umar Abu Unaisa. Ina roƙon a sa malam ya bani dan Allah. Eh, a sa malam ya bani. Yawa, karwa kallahu.
Imamu Turnuku kenan na jihar Kogi.
Allah wai suna fita ku? Allah ya saka da na Malam Musa? To Malam Musa, shaidan zurza ku mai? Malam Musa a bashi shahadatul hudur. Ai da kun canza mata suna tunda bai zo ba ai. Eh. Yanzu Allah ya yafe mana ko? Eh, ya bi wallahi ko? Eh, to kaji lalle abu ya yi kyau. Yawa, to an ce ka bibiya social media, sun bibiya maka ai. Ala wannan shine Malam Musa Yunus Abu Ayman, yayi karatu, ya sauke littafin Alwajiz tun daga farko zuwa ƙarshe a nan, yanzu kuma ya juya da littafin Bulugul Marami. Yana cikin malamanmu wanda suna ba sunna kariya ƙwarai da gasken gaske a nan. Kuma Allah ya mishi baiwa, baya gajiya malam. Zai je kamfani yayi da'awa a wurin Dangote awa tun 7 zuwa 7. Idan kuma ya fito daga 7 zai ɗaura kuma nan zuwa 8:30. Kaga malam, ai irin wannan aikin ba kowa ke iya yi ba. To Malam Musa, wa kake so a roƙa ba? Ko malam zai baka? To kaji.
Masha Allah, jazakallahu khairan, Allah ya sa albarka.
To wannan shine. Sannan wanda shahada da ya rage na ƙarshe a hannuna shine na wato uban gayya gaba ɗaya, uba kuma kaka, sannan kuma jagora, ciyaman na wannan masallaci, Malam Muhammad Haruna. Ciyaman na bayan ko yana ina? A karmaka to malam ya kamata ya baka ko? Ko Malam Iliya ne? A malam ya ce kai ne.
Masha Allah, jazakallahu khairan, Allah ya kara albarka.
So saboda haka sauran yan uwa a yi haƙuri, wato idan da so shine samu kowa ya yi hannu da malam, malam ya bashi wannan certificate din, ko ba komai ka yi fatan albarkan kai ma ta shafe ka. To na tabbata in dai muna musabaha da ku to za ku samu, dan mu mun yi da malam. Da haka da an ganna riƙa musabaha da ni. Yawa, a yi haƙuri saboda yanayin lokaci, shi yasa ba za mu ce kowa da kowa a bashi ba. Kaga su official ɗin dauran gaba ɗaya ba wanda ma aka bashi a ciki. Sannan Malam Shafi'u rashin lafiya ne ya ɗan taso masa, dama yana cikin ta, shi yasa bai zo kullewa ba. Muna addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa rashin lafiyan ya je mai masa ainihin kafara. To ina ga wannan shine abin da zai zama shine gaba na ƙarshe. Daga ƙarshe muna addu'a yadda malam ya zo wannan gari na Obaja na lafiya, Allah ya maida malam gida lafiya. Yadda malam ya karrama mu, ya amsa gayyatar mu a lokacin da yake da uzurori. Malam ina ga sun dawo ƙasar Nijar ba kai kwana 5 ba. Mun yi magana da malam kafin ya tafi, ya ce babu laifi Imam, in dai na dawo da izinin Allah ga lokaci. Muka sa lokaci, daga baya muka sake canzawa da kanmu, malam ya amsa. Kuma yau gashi an zo an gabatar da wannan. Yadda malam ya karrama mu da tawagansa, muna fatan Allah ya karrama ku sama da haka. Rayuwar malam Allah madaukakin sarki ya ƙara mata albarka. Allah ya sa shekarun da aka ɗibo an ɗibo masu yawa. Allah ya kare daga dukkanin sharrin maƙiya da waɗanda suke mahassada da makamantansu. Akwai ɗan uwa da ya rubuto tambaya, wai me yasa ake ma malam laƙabi da hayaƙi fidda na kogo? To abin da yasa ban karanta ta a cikin abubuwan ba, Na san tambaya ne wanda kila ko mu za mu iya amsawa, amma akar makalla ko za a ce mishi wani ba kai ne. To mu za mu amsa wannan insha Allah ta'ala sai in malam baya nan. Yawwa. To sannan akwai wanda ya yi tambaya, ya yi magiyan a amsa masa, cewa mutum ne ya auri Kirista, sun haifi 'ya'ya shida da ita, tana da cikin na ɗa na bakwai, sai ta rasu. Shidan nan suna nan. To yanzu wai da ta mutu ya zai yi da gawanta? To wannan tambayar in malam ya bar garin nan za a bar mu ne da rikici wurin amsa ta. Shin da ce malam ko za a ce baka amsa masa? Na? Eh, wai gawan ya za a yi da gawan? Tun daga 'ya'yanta guda shida musulmai, 'ya'yan shi, ita kuma ta mutu tana Kirista, haka suka yi zaman, to ya zai yi da ita? Shi na fahimci tambayar, zai kai ta wurin musulmai ne a birni ko kabarin arna za a kai ta haka nan dai a yi maneji a turbuɗe ta? Akwai ɗana bakwai ko a cikin ko? Eh, haka ya rubuta a ciki. Ai ga takardar nan. Shi bai riga ya fito bana ko bai kai haihuwa ba ne. Ciki na bakwai, ta kai dab da haihuwa. Ok, sai ta mutu. Ya za a yi da gawanta? Ina ga wannan shine muhallin shahidinsa. Ɗa na bakwai yana ciki, tana gab da haihuwa.
To, a'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala. Dangane da abin da ya shafi ita, tun da dai ba musulma bace ba, ba zai ce zai mata girmamawa irin yadda ake wa musulmai ba. Amma hakan baya hana abin da mutum ya ɗauke ta ya je ya kai ta a mata kabari a binne ta, domin ya tabbata hadisi na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abi Talib ya rasu, ya gaya masa cewa inna ammaka dal qad mata, cewa lallai baffan nan naka wanda yake kan kafirci ya riga da ya mutu. Manzala sai ya ce idhhab fawarihi, ya ce ka je ka binne shi. Su da haka tunda tana da haƙƙi na a binne ta koda ba musulma bace ba, ya ɗauke ta ya je ya binne ta, yi mata sutura a cikin kabari, amma ba tare da ya gabatar da wani abu wanda yake ana yi wa musulmi ba. Abu na biyu shine irin waɗannan abubuwa, shi a musulunci ko da ana da ra'ayin a aure wadda ba musulmi ba, to amma yana da haɗari mai girman gaske, yana da haɗari. Shi yasa ma ra'ayi na irin su Abdullahi Ibn Umar, su suna kan fatawa ko ra'ayi ko fahimtar cewa batun wannan aure na Kirista ko na wanda yake ahlul kitab yanzu babu shi, babu shi. Wannan shine maganarsu, cewa babu batun auren wanda yake ba musulmi ba. Kuma idan an kalli irin abubuwan da suke faruwa na barna, za a ga a babi ma na sadda zari'a mutum bai kamata ya kai kansa wajen auren wanda ba musulmi ba. Iya duk musulman da muke da su ga sunan sun mana yawa ma, in ma huɗu muka aura ba zai mu karar da su ba. Ina dalili na cewa mutum sai ya tsallaka ya je wani ɓangare ya je ya aure? Ban jin akwai irin wannan dalilan. So ƙarshe za a zo ko dai kai ka riga ta mutuwa, inda kai ne ka mutum ma yanzu, to da yanzu ba batun maya za a yi ba ne a binne ka, domin kai musulmai za su ɗauke ka su binne ka. Amma batun makoma 'ya'yanka wannan sai ya fi damun musulmi a kan rasuwar taka, don za ta iya ibar su ƙarshe ta kwambatin nasu gaba ɗaya zuwa ga Christianity, wanda kaga ƙarshe shi kenan mutum ya tafi ya baya da kura. So da wannan yana sa mutum ya yi taka tsantsan. Na sha ba da misalai a guraren da irin wannan idan ya taso. Mun yi lokacin muna Jos, muna secondary school a Albayan, akwai makocinmu yana kallon makarantar. Ni ban taɓa tsammanin musulmi ba ne, ban taɓa tsammanin musulmi ba ne. Sai wata rana da na ga ya zo ya yi sallah, na ce ashe wannan mutum musulmi ne, amma 'ya'yansa duk ranar Lahadi coci suke zuwa. 'Ya'yansa babu wanda ya taɓa gani ya shigo ya yi sallah. Matarsa dama Kirista ce, shi kuma musulmi ne. Sai kuma wannan irin yadda Allah ya jarrabe mu da san matanmu, sai ga mutum shi ma ya koma can. Mazala ya gaya mana ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhabu li lubbi rajul hazim min ihdakunna. Ban taɓa ganin masu tauyayyen hankali, masu tauyayyen addini ba, amma mutum ko limami ne shi su tafiyar da hankalinsa sama da mata.
Ga su da tauyewa hankali da tauyewa addini, amma kuma duk kaifin hankalinka mace sai ta yi maka wasa da hankalin. So idan da so da ƙauna, sai ga wani ma ƙarshe addinin nasa ma ba zai tsaya yin shi ba, saboda ya agwace ba musulma ba. So da haka musamman bayan uwa matasa, mu tsaya mu kiyaye kada so ko soyayyar banza da ta ƙarya da ta wofi ta rufe mutum ido, ya tsallake duk 'yan uwansa musulmi ya je ya ɗauko wacce ba musulma ba. Wannan yana da haɗari maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
To yan uwa, wannan shine gaban tattaunawa mu na ƙarshe ko da wasu malamai. Muna fatan yan uwa da aka bar su a baya, musamman wurin yin rijista da farko, inda kana da hali ka zamo kana cikin sabiquna sabiquna, domin ka samu alkhairin na farko kuma ka samu na ƙarshe tare da yan uwa. Allah madaukakin sarki ya 10 na safe. To an ce.